Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ashabul jannati humul faizuna. Yan aljanna su ne waɗanda suka samu babban rabo a wurin Ubangiji.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Ranki ya daɗe, ya maganar tsarin da ɗiyar Matawalle ta ce za a yi tsakanin ma'aikata da kwastomomi a cikin wannan ma'aikatar?
Ayya, ai Jani Talau ta rushe.
Wace ce kuma Jani Talau?
Hajiya Nafisa mana, ai in dai ci gaba ta ɓangaren ta zai fito ba, to ba ta buƙatar sa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ismail Dadi, kaɗan ji waje za mu yi magana.
Bismillah, zauna mana. Zauna.
Ranka ya daɗe, lafiya?
Lafiya lau.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo.
Da na tar da ke a ofisin Hajiya Nafisa da ke da MD. Haka ne?
Eh, haka ne.
Za ki iya gaya min kafin zuwan Hajara da kuma zuwa na menene ya faru?
Ranka ya daɗe, wai me ke faruwa? Shin an gaya maka wani abu a kaina ne?
A'a. Me kika gani?
Yanayin ku yana nuna kamar kuna so ku tuhume ni ne.
Kin yi wani laifi ne da zai sa ya tuhume ki? Ki daina gaggawa, ki tsaya kawai ki ji abin da zai tambaye ki.
Jamila, na tarar da ke da MD da Hajara a ofisin Hajiya Nafisa lokacin da matsalar ta faru. Haka ne?
Eh, tabbas an yi.
To kamar Hajara ta shigo, akwai wani abu da ya faru ne wanda ya kama da ɗaukan mataki a kaina, wanda Hajiya Nafisa take so ta yi?
Eh, tabbas akwai. Kuma abin da ya sa ban tunkare ka da magana ba, faɗan Hajiya Nafisa da Hajara ne ya ɗauke min hankali. To amma da MD ya shigo, Hajiya Nafisa ta faɗa masa ko ta tsiya ko ta tsiya tsiya sai ka sa hannu akan tsarin hannun jari.
Ka ji abin da na gaya ma ko? Wallahi abin da kunne na ji gaskiya ne.
Malam Alwai, me ke faruwa ne?
A kinga. Babu komai. Mun gode.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Har inda ya tabbata cewa akwai wannan abu, to lallai da motata za su shirya mun shi. Ko dai su cire burkin motata, ko kuma in na kama hanya na tafi su tura wata motar ta taka ni.
Yallaɓai, duk wannan abin da yake shirin faruwa yana da alaƙa da ƙin sa musu hannu da kai a cikin wannan tsarin. To amma in dai haka ne, me zai sa ba za ka sanya musu hannu ba?
To amma me hakan yake nufi?
Kada Umar ya sa hannu a wannan takardar. Ba na goyon bayan Umar ya sa hannu a wannan takardar.
Me yasa za ki faɗa haka? Shin kin san abin da yake shirin faruwa kuwa?
Na sani.
Gaskiya 100,000 yayi kaɗan. Kawai ki bada 250,000.
Samira, 250 yayi yawa. Saboda ni ma 200 na karɓa. Zan baki 150. Kuma ina son fitarwa da na kowa kasansa.
To ya abin yake?
Abin da zai kasance shine ki ƙoƙari ki jawo ta daga cikin ma'aikatan. Ku kasance ce ku biyu. Ni kuma zan zama ta ukun ku. A nan ne zan zuba mata karara.
Nana, kada ki bari diyar Matawalle Hajara ta shiga motar Umar Hashim bayan an tashi daga ma'aikata. Ina kika samu wannan takardar? Waye baki ita?
Bayan na rabu da Hajara da Karima da PA ne.
Menene sunanki?
Sunana Salimat Ibrahim, amma mutane da yawa sun fi kirana da Nana.
Babu shakka Karima ta bani labarinki. Ashe kuma za mu haɗu cikin girmamawa haka. Lallai kina da ƙoƙari, na ji daɗin haɗuwar mu baki ɗaya. Masha Allah.
Ni ma na gode wa Ubangiji da ya haɗa ni da ɗiyar Matawalle a cikin sauƙi. Sannan kuma na gode da wannan yabawar da kika min.
Kin ji ta, wai cikin sauƙi ta haɗu da ɗiyar Matawalle. To ai dama cikin sauƙi kina tare da ɗiyar babban Matawalla. Ko da ita ba mai sauƙi ba ce.
A'a ranki daɗe, ba za ki ji wannan magana a bakin Nana ba. Amma ki tambayi Karima ko kuma PA.
A'a, ba dai Karima ba. Ai PA ta fi kusanci da ita.
To ai kowa ya san Hajiya Nafisa ruwan zartsi ne. Kowa a nan ya sani, ba sai PA ta faɗa ba.
Ni da ku duka ɗaya ne. Idan na fara aiki a ma'aikatan nan, ina fatan kuma za ku taimake ni da shawara wacce take mai inganci. Kuma ina fatan duk abin da kuka gana ya saba da ka'ida ko zamantakewa ku gaya min gaskiya. Ni kuma na yi alkawari zan gyara.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Duk sanda ka haɗu da wani mutum ko wasu mutane, to lallai ka sani a cikin wannan haɗuwar akwai manufa. Sai dai idan ku ne da kuka haɗu ba ku gane hakan ba.
Wani ba zai cutu.
Babu haɗuwar da ta kai haɗuwa akan tafarkin Allah. Wannan haɗuwar ita ce take samar da ingantacciyar nasara da kuma wadatar rayuwa. Ta yadda za a zauna akan doron gaskiya da kuma amana. Don haka mu ɗauka cewa wannan haɗuwa tamu akwai wata manufa. Akwai abin da Allah yake nufi, shi yasa Allah ya haɗa mu a cikin rabin wuni. Kuma ina so duk abin da ya faru a baya ya wuce. Lallai yanzu ne za mu fara sabuwar rayuwa. Duk abin da ya samu ɗaya daga cikinmu, to ya same mu gabaki ɗayanmu. Ina so a karo na biyu mu sake yi wa junanmu alƙawarin haka.
Da Allah ku ɗan mun afuwa, zan dawo gare ku.
Ki je, mun gode.
Faruwa akasi da mabuɗin zuciya tilasirin.
Salamu alaikum.
Suwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kin ga Afnan, ni in dai mutum zai ce min manzon Allah, to babu shakka zan sallama masa kuma zan miƙa masa wuya. Don haka ni bana jayayya da al'amarin malamai, saboda malamai su ne magada annabawa. Ina alfahari da Kano, a nan ne aka haife ni, kuma a nan ne na yi wayo.
Rewa ya dace.
Allah ya ji kan Malam Nasiru Kabara tare da Malam Isa Waziri da kuma Malam Jafar. Wayannan malamai ne masu girma da daraja. Al'umma har yanzu suna amfanuwa da karatuttukansu. Don haka ni bana gaba da kowa. In dai mutum yana son manzon Allah ni kuma baya so na, to wallahi ni ina son sa.
In ba shi zai
Kin yi zama da Nura Mustapha waye ne?
Ba ta sanya biyayya in ba so za.
Ai wannan saƙonsa ne da nawa nake isarwa.
Nura Mustapha waye mai farin masoyi. Allah ya bar mu da manzon Allah, yar uwa. A ci gaba da bayani.
Amin saboda manzon Allah. Yar uwa, maganar gaskiya yanzu abin da ya kamata mu yi matuƙar muna so mu tsira a gurin Ubangiji.
Mu rage jayayya akan addini. Mu haƙura mu bar wa malamai su rinka tattauna matsalar da ta shafi addini. Duk abin da muka gane na annabi ne, to mu ɗauka. Abin da muka gane gaskiya ne mu ɗauka. Abin da kuma ba mu fahimce shi ba, mu bar musu. Hakan zai rage yawan gaba da kuma rabuwar kawuna. Na gode miki.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To ranka ya daɗe, me zai sa ba za ka sanya musu hannu akan wannan takardar ba kuma ya wuce?
Kana cewa Umar Hashim ya sanya hannu a wannan takardar hannun jarin. Ka san idan ya sanya hannu me hakan zai haifar?
Gara koma menene gara ya faru. Yanzu gashi saboda bai sa musu hannu akan takardar ba, gashi neman rayuwarsa suke.
Ina da yakinin cewa wannan makircin ba daga kwakwalwar Hajiya Nafisa ya fito ba, sai dai da kan tsohon manaja. To amma yanzu kafin mu yanke wata shawara da ni da kai da ke, ina tuni yake, za mu sanya idanu akan mutum huɗu. Don bana tunanin cewa iyaka hakan wannan shirin nasu yake. Kada ka sanar da kowa, ka kira mun Tanimu ya zo yanzu.
Tilasirin ya yi sosuwa.
Assalamu alaikum, sunana Lawal Ahmad. Muna gabatar muku da sabon shiri mai suna Daga Masu Kallon Izzar So.
Izzar So.
Izzar So. Izzar So.
Izzar So.
Izzar So.
Daga masu kallon Izzar So.
Wata shawara kake da shi ko korafi game da fim ɗin shirin Izzar So?
Ina alfahari da wannan fim ɗin na shirin Izzar So.
Yanzu haka ga mu a cikin unguwar Hausawa Sabon Titi domin jin ra'ayin masu kallon shirin fim ɗinmu mai farin jini Izzar So.
Albishirin kuma soyayyen masu kallon Izzar So, muna sanar da cewar duk irin nasarorin da muke samu a cikin shirinmu na Izzar So domin irin addu'o'inku ne da kuma fatan alkhairi da kuke mana.
Sunana Suhaima yan Fulani.
Fim ɗin Izzar So yana fahimtar da mu ta ɓangaren addini da al'ada da zamantakewa.
Wani irin shawara ko ƙorafi zaka iya bayarwa game da shirin?
In sharri mutum yake, ya dawo kan turba ta alkhairi domin rayuwarsa ta yi kyau.
Wannan shiri zai baku dama ne inda za mu riƙe muku tambayoyi kai tsaye domin neman shawarwarinku, ko kuma a'a inda muka kuskure ku ba mu shawara mu gyara.
Ga mu a unguwar Sheka 'yar kasuwa domin jin ra'ayin masu kallon fim ɗin mai farin jini Izzar So.
Ya kamata Hausa Films ci gaba da irin wayannan fina-finan, domin in suna irin wannan fina-finan ba ma mu nan Afirka ina duk duniya za a alfahari da mu.
Daga masu kallon Izzar So.
Mu ci gaba da bibiyar shirin Izzar So. Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka.
Mu Izzar So gaskiya ni yana ƙara sani tsoron Allah.
Fatan alherin da kuke mana da kuma addu'o'in da kuke mana ita ce ta kai mu ga wannan nasara.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku ne duk ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Nagode.
Alhikima cibiyar magunguna zance ake ta zagaye.
Lallai cibiyar Alhikima ta amsa kiraye-kirayenku al'umman birnin Yamai. Domin duk wayewar gari sai kun kira mu akan mu zo mu buɗe rassanmu a birnin Yamai. Wannan dalilin ya sa muka shirya tsaf domin zuwa da ingantattun magungunanmu zuwa ga birnin Yamai. A cikin birnin Yamai, cibiyar mu ta Alhikima ta yi alkawarin yakar cututtukan da suke damun al'umma da izinin Allah.
Lallai cibiyar mu ta Alhikima a cikin birnin Yamai ta samu karbuwa saboda irin kyawun magungunanmu da kuma aikin da suke akan cututtuka. Al'ummar faɗin duniya, cibiyar mu ta Alhikima a duk inda kake, shin kana yankin Larabawa ko kuma yankin Turawa, to nemi mu ta wayannan lambobin waya kai sai faɗa mana cututtukanka, mu kuma mun yi alkawari da izinin Allah za mu aika maka maganin da ya dace da ciwonka da larurarka kuma ya same ka har inda kake da izinin Ubangiji. Cibiyar mu ta Alhikima bata fara ayyukanta da wasa ko kuma da gazawa ba. Mun fara ayyukanmu ne da ƙarfi da kuma ƙarfin ikon Allah, insha Allahu rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, cibiyar Alhikima ta kusa.
Alhikima cibiyar ta ɗaukaka.
Alhikima Medicine.
Birni da ƙauye ko ina mun zaka.
Alhikima Medicine.
Sun tallafa
Da dama suke ce ai da ruhanai ike aikin, wasu ce a'a da aljanu ne. Da dama an tambaye shi a Voice America, malam shin menene ainihin sirrin wannan aiki naka? Yace a wannan al'amari a baro Allah, tsakanin shi ne da Ubangiji. Jama'a bai yi gaskiya ba? To haka al'amarin Allah yake. Allah ka datar da mu duniya wa lashira. Allah ka datar da mu duniya wa lashira. Duk wanda izo nan Allah ka biya masa bukatunsa. Za mu takaita a nan, malam zai mana addu'a. Idan yayi mana addu'a kuma za a ci gaba da gana da jama'a da kanan zuwa sallar la'asar da idan Allah an sallama kowa. Allah ka mai da kowa gida lafiya.
Allah ka yi mana albarka. Allah ka yi mana albarka. Allah ka samu yan aljanna ne. Allah duk wanda ya buɗe hannunsa Allah ka buɗe masa hanyar aljanna. Duk wanda ya buɗe hannunsa Allah ka taimake shi. Duk wanda ina nemi taimako kai ne mai taimakon, dan rahamarka Allah taimaka. Allah wanda ƴaƴansa suke shaye-shaye dan rahamarka Allah ka hirya su. Wanda ƴaƴa suke yin sata Allah ka hirya su. Wanda ƴaƴa suka bar hanya kowace iri ce Allah ka daidaita su akan hanya dan rahamarka. Allah ka sa albarka a rayuwarmu. Allah ka sa albarka a rayuwar iyayenmu. Allah ka sa albarka a rayuwar ƴaƴanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ba abin da ya fi ƙarfinka Allah, ka fi ƙarfin komai Allah ka taimake mu. Allah komai naka ne, kai ke da komai Allah, ba mu alkhairinka ya Allah. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin abin Allah, ka yi mana maganinsa. Ya Ubangiji Allah, waɗanda ba su da aure don rahamarka Allah ka ba su aure. Wanda suke neman aihuwa Allah ka ba su aihuwa. Wanda suke sana'a ba su ganin buɗi, buɗin naka ne Allah ka buɗa musu. Wanda maƙiya suka musu asiri Allah ka ne asirin dan rahamarka. Ya Allah ka shiga cikin al'amuranmu. Ya Allah ka shiga cikin al'amuranmu. Ya Allah ka gafarta iyayenmu. Allah ka sa sanyi a kabarin iyayenmu. Allah ka sa haske a kabarin iyayenmu. Allah ka kai alkai.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Karima, me yake damun ki ne? Sake fuskar ki mana.
Haba yaya. Sauran sati ɗaya bikina da Umar Hashim. Amma ba ni da rantsatsin sarƙa da ɗan kunne da awarwaro da zoben da zan kece raini da su a gurin taron bikin nan. Ta yaya fuskata zai iya saki?
Ke, kwantar da hankalin kin dai wannan ce matsalar ki daga yau ta kare insha Allah. Zan ɗauke ki zan kai ki inda Sumaya take sayan kayayyakin adanta.
Yaya, yaushe muka yi bukin ɗin jirgi har muka je muka dawo? Saura fa sati ɗaya bikin nan.
Kwantar da hankalinki. Ba wai wani Baharin zan ɗauke ki in kai ki ko Saudiya ko wani Dubai ba. A nan cikin gida Najeriya, a Najeriya ma a cikin Mina, a Mina a Kure Ultra Modern Market. Shagon Alhaji Hayat Isa Amar Enterprises. Duk kafiran katakaf Najeriya ba wanda yake da shago irin nasa wallahi.
Allah yaya.
Allah wallahi. Kawai sai ki tsaya kina wani damun kanki.
Kai amma alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗi. Muna da zufin. Muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romanian. Shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold. Shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver watan azurfa ₦1,200 by gram. Zircon kenan.
Naira 35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta, samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna ba da gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market.
Ke cikin garin Minna, Bahago Line, shago mai lamba 10.
Niger State.
Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba.
Zuciyarki bata kwanta da haɗuwar mu da PA ba ko?
Eh, ranki ya daɗe. Bana tunanin PA za ta baki haɗin kai 100%. Abin da nake jin tsoro ma, kada ta tona sirrinki a gurin iyayen gidanta.
Akwai matsala wadda take faruwa tsakanin Hajiya Nafisa da Hajiya Sara wadda na san ke baki sani ba. Kuma wannan matsalar tana iya zama rikici a cikin gidanmu. Amma da yiwuwar wannan haɗin kan namu da PA zai ba mu abu guda biyu wanda ba sai na miki bayani ba.
Amma fa ina son ki sani, duk abin da zaki da PA, to sai ta gaya Hajiya Sara.
Na sani, amma za mu yi amfani da kyakkyawan mu'amala wadda za mu sa ta canja ɗabi'unta. Ki yarda da ni, kin ji ko?
Na yarda.
To mu je ko?
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanki dai ranke daɗe.
Barka dai. Yaya ake ciki?
Shiri yana tafiya kamar yadda tsohon manaja ya tsara. Kuma ina da yaƙinin kafin hawayen naki ya bushe komai zai kammala. Ranke daɗe, sai dai akwai matsala guda ɗaya.
Wace irin matsala ce?
Hajara tana ƙoƙarin haɗa wani kwamiti wanda da zaran wannan kwamitin ya tabbata, to fa nan gaba za ki iya samun babban matsala. To duk wani shirin ki nan gaba sai ya rushe. Kuma zai rushe ne domin kasancewar PA a cikin wannan kwamiti.
PA kuma?
Ƙwarai kuwa ranke daɗe. Hajara da PA da Nana da kuma Karima suna ƙoƙarin curewa waje guda. Duk da cewa ban san me yasa take neman goyon bayansu ba.
Idan Karima ta faɗa tarkon, to ina tabbatar miki ba za ta taɓa rayuwa cikin kwanciyar hankali ba. Ina tabbatar miki idan Karima ta faɗa tarkon, to ba za ta taɓa rayuwa da mu cikin kwanciyar hankali a cikin wannan ma'aikatar ba.
Dai ta rayuwa da mu baya-baya ko kuma ta bar wannan ma'aikatar. Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Hajara za su bar ma'aikatar nan a yau, sai haɗarin mota da kowannensu zai iya nakasa. Ta yadda kowannensu zai iya nakasa. Idan kuma haɗarin ya kai ga rasa rayuwarsu ne, to ni ban ƙi hakan ta faru ba. Wace ce a cikinsu za ta yi min saura?
Nana ce.
To zan ɗaga mata ƙafa saboda maulidin da ta gabatar a yau. Amma idan har ta matsa kan cewar sai ta san daga ina wannan haɗarin ya faru, ita ma zan sa a tura ta. Duk yanda za a yi ki yi ƙoƙari ki samo min dalilin haɗuwarsu guri guda da kuma abin da suke shiryawa a wannan lokacin.
Abu ne mai sauƙi, sai dai kuma mai wahalar gaske.
Menene sauƙinsa kuma menene wahalarsa?
Idan ba su huɗun nan ba, babu wanda zai iya gaya mana abin da suke shiryawa.
Ke kuma ba ki da gogewar da za ki iya sanin hakan? Ko da cikin kisisina ne?
Ranke daɗe, zan iya jarabawa. Amma wajibi ne ki karɓe wannan aikin daga hannun tsohon manaja ki dawo da shi hannun Jibrin.
Me yasa za ki faɗi haka?
Ranke daɗe, saboda Jibrin ne kaɗai zai iya yin wannan aiki.
Ke kar ki raba min hankali mana. Tsohon manaja ya gaya min kafin hawaye na ya gushe, kuma ke ma kin tabbatar da haka.
Tsohon manaja yana gudanar da aikin ne tare da haɗin kan Jibrin. Shi yasa aikin zai kammala kafin hawayen naki ya bushe.
Bana taɓa yafe wa munafiki da ɓarawo. Haka yasa ba zan taɓa sa Jibrin a cikin wannan aikin ba.
Ranke ya daɗe, ba ma shiga bayi sai mun ji uzuri. Ki yi amfani da kwanyarsa, da zaran kin cimma haƙonki sai ki yadda shi.
Ina son ganin Jibrin yanzu yanzun nan. Ki zauna ku.
Godiya nake ranke daɗe.
To amma ba kya ganin saka fiye a cikin wannan tsarin naku ba zai kawo muku matsala ba?
Ni ma na yi tunanin hakan, amma yallaɓai abin da na fahimta, kyakkyawan niyya shi yake kawo kyakkyawan aiki. Nana ta karɓi gaskiya ta zama mutuniyar kirki. Ba abin mamaki ba ne ba ta dalilina da kuma Hajar PA ta zama mutuniyar kirki.
To amma kuma asalin tsarin nata tana so ta haɗa kai da ku ne domin ta yaƙi Hajiya Nafisa. Shin baki fahimci hakan ba?
To kai kana ganin hakan laifi ne?
To ki a ganin ki ba laifi ba ne?
Yaƙi guda biyu ne. Akwai wanda kake shirya shi domin ka yaƙi abokin gabanka, kamar hallakar da shi. Akwai wanda kake so ka yaƙi mugayen halayensa, kamar hallakar da su. Shi muke so mu.
To a ganin ku hakan abu ne mai sauƙi?
Ko da ba abu ba ne mai sauƙi, amma kyakkyawan niyyarmu za ta iya ba mu nasara da kuma kariya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, ga Tanimu nan.
Bismillah zauna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranke daɗe, barka da huta.
Barka dai Malam Jibrin. Za ka iya zama.
Yallaɓai, kai kullum cewa kake ba za ka zama silar ɓatawa tsakanin uba da ɗiyarsa ba, ko kuma miji da matarsa. Hakan yasa kullum waɗannan matsalolin yasa suke daɗa kauri. Inda tun farko an sanar da mai girma Matawalle matsalar da take tsakaninka da Hajiya Nafisa, da ba mu kawo iwar haka da yawan rikici ba.
Ni ma a da ina tare da wannan ra'ayin naka, Malam Tanimu. Ra'ayin nan naka akan cewa a sanar da mai girma Matawalle dukkan abin da yake faruwa. To amma daga bisani na gamsu da maganar Umar na cewa babu fa'ida. Babu fa'ida a ce ta dalilinmu uba ya ɓata da ɗiyarsa. Ba mu san me hakan zai haifar ba.
To amma kuma ai wannan rashin sanar da shi ɗin da muke kamar turin je kaka mutu muke mata. Ko kuma na ce ƙamshin mutuwa muke mata. Don haka ina da yaƙinin cewa idan Hajiya Nafisa ta tashi tuntsirewa, ba za ta tuntsire ita kaɗai ba, dole sai ta tuntsire da wasu. Don haka idan ba mu sanar da mai girma Matawalle abin da Hajiya Nafisa take ba, to kuwa za a zo gabar da sai ta taɓar da duk wanda baya goyon bayanta a cikin wannan ma'aikata. Kuma za a zo ne a lokacin da ba mu da wani kataɓus. Lokaci ya ƙure mana, ba za mu iya gyara komai ba.
Har yanzu hawaye na yana zuba bai bushe ba, duk da cewar tsohon manaja kawai na bawa aiki. Sai kuma na ji labarin cewar kai Jibrin kana taya shi. Wani abu ya min daɗi. Hakan ya sa na ce lallai ka zo, ina son magana da kai. Sai dai kuma a yayin da kuke tufka, a gefe akwai abin da yake shirin warware tufkar taku.
Ranke daɗe, babu wani maluki da ya isa ya warware wannan tufkar, sai dai ikon Allah. Shi kuma Ubangiji na kowa ne.
Inda a ce muna aiki da abin da Allah ya faɗa, da mu da ita duk ba za mu faɗa cikin wannan yanayin ba.
Me yasa zaka faɗi haka? Bacin kai ma ka san kullum muna karanta Alƙur'ani. Ba ma mu ba, ana rera shi a cikin gidajenmu da kuma makarantunmu. Kai, ko da kafar sadarwa ka buɗe, zaka ji sautinsa ne yake tashi.
Babu shakka muna iya rera shi, amma kuma ba ma iya aiki da shi. Wannan magana haka take. Ɗabi'un manzon Allah Alƙur'ani ne, kuma da ya zo da saƙon Alƙur'ani cewa ya mu zama kamar haka. Mu yi aiki da shi, mu yi aiki da abin da ake saukarwa daga gare shi, ba wai iya karantawa kaɗai ba. Akwai bambanci tsakanin karanta Alƙur'ani da kuma aiki da shi. Wanda ma bai imani da shi ba zai iya karantawa, to amma kuma zai masa amfani ne? Wallahi da a ce muna amfani da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, to da ba haka matsayin musulmi zai kasance a wannan duniyar ba.
To amma ka san cewa Hajara ta haɗa kai da Karima da Nana da Fiye?
Ranke daɗe, wani ne ya baki wannan labarin kuma a ina ya gansu?
Ni ce nan, kuma ni na zo na baka labari.
Ranke daɗe, to amma menene zai ɗaga miki hankali idan sun haɗe? Ranke daɗe, yanda Umar Hashim da tawagarsa ba su iya rusa ki ba, ta yaya wayannan 'yan tsakin za su iya rusa ki?
A ce idan an shiga gidajenmu da gurin harkokinmu da gurin sana'o'inmu a ga Alƙur'ani yana aiki, da babu abin da zai iya cutar da mu. Sai dai amma muna karanta Alƙur'ani muna ƙarya, muna karanta Alƙur'ani muna cin amana, muna karanta Alƙur'ani muna danna haƙƙin 'yan uwanmu da shiga haƙƙin maƙwabtanmu. Kana karanta Alƙur'ani kana cin amanar talakawa, kana sace dukiyar ƙasa.
Kana karanta Alƙur'ani kana kashe 'yan uwanka. Hakan yayi kama da abin da ke cikin shi? Hakan yayi kama da ɗabi'un wanda ya zo da shi? Hakan yayi kama da abin da Allah yake so?
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
A lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya ta zauna lafiya. Me yasa?
So za a yi ba.
Saboda Alƙur'ani yana aiki ne a wannan lokacin. Wallahi komai matsayinka, komai girmanka, idan baka yi aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi ba, sunan ka fanko zero sifili da ba shi da amfani, kuma wallahi ba za ka amfani ba. Ina jin tsoron ranar da Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu. Shin mun yi aiki da Alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? To shin mun yi ko ba yi ba?
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duba.
Na mari mutane da dama, amma babu wanda ya yi rama sai Hajara. Wannan wata bishara ce da take nuna min cewar ita kaɗai za ta kawo min cikas. Kuma lallai ina jin tsoron abin da ban ji tsoronsa a baya ba.
Ranke daɗe, har sai idan Umar Hashim da Hajara sun isa gida lafiya shine abin da ke tsoro zai zo gare ki ko? To ba za su je ba. In har a mota ɗaya za su tafi. Ranke daɗe, idan kuma suka je lafiya, ni kuma ba zan kwana lafiya ba.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zurot, Amana Plaza kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Kamshi wani tsari ne wanda ba shi da makiya.
Kowa yana da buƙatar ƙamshi.
Kowa na son ƙamshi.
Kowa na son harka da mutane masu harka da ƙamshi.
Wannan yasa ba mu da zaɓi sai mun yi mu'amala da Alpen.
Wani
shagon ƙamshin da kowa ya aminta da shi. Turarukan fesawa, body spray,
Turarukan sakawa a cikin lefe, turarukan amare, Alpen su ne ƙarshen magana.
Ku tabbatar kun bambanta gidajenku da kuma ɗakunanku da ƙamshin turaren wutan da ya fice da na saura. Ɗauki baya taɓa ƙarewa namijin da ya yi dacen samun macen da take amfani da turarukan Alpen.
Arabian perfumes da kuma kowane irin turare da kowane irin mutane suke amfani da shi akwai shi Alpen Stores.
Ga kuma turaruka na gift, ga kuma kayan Lipton. Kowane iri. Idan kuka zo Alpen Store, an gama.
Alpen, inda ƙamshi ke da ƙamshi.
Alpen, gidan ƙamshi da ƙamshi.
Alpen Stores, inda ƙamshi ke tadda ƙamshi.
Alpen Store, inda ƙamshi yake tadda ƙamshi.
Alpensto suna da dukkan nau'ikan kalolin turarurruka kala iri daban-daban. Suna tsara turarurrukan biki, suna online business inda za ku iya samun dukkanin kayayyakin da muke da shi ta online a sauƙaƙe. Kayayyakin turarurruka na amare kullum suna fitowa ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Babban ofishin mu na nan akan titin Gwazarar lamba C08 kusa da FCE a Kanon Dabo. Muna da reshina har guda uku, akwai na Zuro cikin Shoprite a Ado Bayero Mall, sai Audu Bakoye da kuma Haji Kam. Alfesto.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idojin turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English mai koyar da furucin turanci. Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin turanci. A Clever Boy mai koyar da turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.